لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم، إنه بهم رءوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A ‘yan uwa masu kallonmu a wannan shiri namu na mako-mako, rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina mana musallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a duk mako, muna tare da babban malaminmu a Dr. Mansur Ibrahim, wanda muke tattaunawa da shi akan rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mun gangaro kan abin da ya shafi cece kuce da ɓatanci da zarge-zarge da wasu ke wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da bayanin hakikanin gaskiyar lamarin. To a madadin masu kallon mu, ine wa Dakta barka da zuwa. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan masu kallon mu basu manta ba, a satin da ya gabata mun fara magana kan khalifancin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, inda Dakta ya ɗauko bayanin asalin ma yadda aka yi ya zama khalifa ɗin, sai lokaci ya cin mana muka dakata. Don haka yanzu malam zai ɗora akan bayanin yadda aka yi Sayyidina Abubakar ma ya zama khalifa ɗin, har kuma mu gangaro kan maganar Sayyidina Umar da muka fara wancan satin da ya gabata.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Jama'an da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun soma maganan ya aka yi ne sai da na Abubakar ya zama khalifa. Bayan cikawar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata cewa lallai manzo Allah ya bar duniya. Domin an samu saɓani cewa ma ya rasu ko bai rasu ba. Sayyidina Umar na cikin waɗanda suka yi tsayin daka cewa lallai manzo Allah bai cika ba. Yace kamar yadda Annabi Musa ya je gana da Ubangijinsa ya dawo, haka Annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam kuma dawowa zai. A lokacin Sayyidina Abubakar yana Sunna, wani ƙauye ne mai nisan kilomita kamar 4-5 daga birnin Madina, inda amaryarsa Bintu Kharija take, wacce ya ajiye ta can ba nan cikin garin Madina inda su Asma bintu Umais suke ba da Ummu Ruman. Ya je wurin ta ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sassauci, domin a ranar da manzo Allah zai cikin ranar Litinin ne manzo Allah ya samu sauƙi matuƙa A wannan ranar, bayan da zazzaɓi ya tsananta masa ƙwarai, har ya yi kwana 3-4 baya fitowa masallaci.
A wannan ranar. Allahu akbar.
Kuma ya umarci Sayyidina Abubakar ya ba da sallah, ya jagoranci mutane. To wannan yasa kwana 3-4 nan Sayyidina Abubakar bai samu zuwa wurin matarsa da ke ƙauye ba. Don haka da aka waye gari ranar Litinin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ana sallar asuba, ya ga jama'a har yayi farin ciki, yayi murmushi, yayi wasu jawabai. Sai manzo Allah sai na Abubakar ya ɗauka manzo Allah ya samu sauƙi, don haka sai ya tafi.
Sai bar garin Madina ya tafi can.
To ko da ya dawo wuri ya ruɗe, hayaniya ta kacame, wasu na cewa manzo Allah ya mutu. Umar na ya zara takobi ya ce duk wanda ya ci haka nan zan kashe shi. Sai ya bar su kawai, ya zarce ya isa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kware zanin da aka rufe shi a ɗakin na Aisha. Ya duba ya hakikance cewa ya riga ya bar duniya.
Allahu akbar.
Sai ya duka ya sumbace shi. A nan ne ya ji wani ƙanshi, yake cewa bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Na fanshe ka da uwata da ubana, manzo Allah, da kana da rai da bayan cika aka mai kamshi. Sannan ya fito ana wannan hayaniya kawai ya ce mutane ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku yi shiru, ku yi shiru. Sai.
Ya fara huɗuba wadda a cikinta ya ba da sanarwa da shela cewa manzon Allah ya bar duniya. Kuma yadda ya ba da sanarwan ita ce ya ba da ita ne wato da kalma ta sadauki wanda ya nuna nan take zai iya zama in charge. Ya ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat.
Allahu akbar.
Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut.
Allahu akbar.
Ya ku mutane, duk wanda yake daman yana addini ne domin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Muhammad ya riga ya bar duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ko don Allah yake yi, to ya sani Allah raye ne baya mutuwa. Don haka kenan addini zai ci gaba. Annabi ya tafi amma addini zai ci gaba.
Allahu akbar.
Addinin da annabi ya riga ya assasa. Sannan sai karanta musu ayoyin da suka ji kamar yanzu aka saukar da su. Duk sun manta. Sun manta Allah ya faɗi zai cika. Cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad ba wani ba ne a cikin ku face manzo. Shin idan ya mutu ko an kashe shi za ku juya ku ba da bai ku bar addini? Kaga kenan yadda aya ta yi hasashen kamar tana ba da labarin za a yi ridda bayan manzo Allah, haka Abubakar ya yi hasashen haka. Kuma abin da ya faru din kenan. Don haka ya fara da magana ta kai tsaye cewa addini zai, annabi ya tafi amma addini zai ci gaba. To bayan wannan sai aka shagaltu da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Amma jama'a jama'a ake shiga. Ka san su shiga su yi, waɗannan su shiga su yi.
Waɗannan jama'a sun shiga sun yi?
Kasan akwai garuruwa, akwai ƙauyuka, akwai mutane masu nisa. Don haka a wannan da hantsi ne ya cika ran Litinin ba a rufe shi ba. A wannan wunin ba a rufe shi ba. Talata. Sai Talata da daddare kusan goshin asuba ɗin Laraba sannan aka rufe shi. Duk da haka wasu sun zo jana'iza suka tara an riga an gama.
To akramakallah, masu sallah kowa tashi yake in ya shiga?
Kowa ta sheke.
Kowa sai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sai ya fito, ba wani limami.
Shi kaɗai kuma a haka sai ba wani limami, ba wani limami.
Allahu akbar.
To ana haka ne a wannan maraicin Litinin. Ka san al'umma ba ta yi babu shugaba.
Gaskiya ne.
Duk duniya inda shugaba ya faɗi, abu na farko da ake fara yi, wa zai jagora?
A samu wanda zai zama da shi.
Don in ba haka ba sai nan take samu matsala. To sai Ansar mutanen Madina suka fara tunanin bari su zauna, domin su suna ganin tunda manzon Allah wurin su yake, to yanzu su ne za su yi halifanci madadinsa. Sai dai Abubakar da ya ji wannan labari sai ya ce to akwai matsala kuwa. Domin Larabawa suna yadda su miƙa wuya ga Baƙuraishi, amma duk wanda ba shi ba in yi shugabanci akwai matsala. Banda wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa cewa khalifa dole ne ya zama cikin Quraishi. To haka sai ya taso zai je wurin su. Sun taru a wani wuri da ake kira Saqifatu Bani Sa'ida. Sai ya gamu da Umar radiyallahu anhu da Abu Ubaida. Dukkan suna cikin asharatul bashirin bil janna. Wanda kowane su in yayi sarauta ta yi, kowane su ya cancanta.
Duk.
Sai su uku muhajirai kenan sai suka je wurin Ansar. Ko da suka zo suka tarar Ansarai ana ta jawabai, da ganin su ga manya sun zo, sai aka ba su wuri.
Gaskiya ne.
Sai da Abubakar ya saurare suka yi jawabansu, suka yi jawabansu. Umar ya zabura sai ya ce bai zauna. Ya ce na tsara jawabi mai kyau a cikin zuciyata, amma Abubakar ya hana ni.
Da zai yi.
To amma da ya tashi sai ya faɗi abin da ya fi wanda yake a raina.
Allahu akbar.
Ya ce ku 'yan Madina masoyan annabi ne, mataimakan annabi ne. Ya ce duk mutane babban riga ne ga manzon Allah, ku ne riga ya ciki.
Ku ne 'yan ciki wanda kuke.
Annasu shi'arun wal ansaru disarun. Duk mutane babban riga ne wadda duniya, amma disar riga ya ciki, ku ne riga ya ciki ga manzon Allah. Ya ce duk abin da kuka faɗa na falalarku da darajarku kuna da shi, kuna da ƙari. Ya ce wala yasluhu hadha al-amru illa fi Quraish.
Allahu akbar.
Amma shugabanci kam ba yiwuwa in ba ga Qurayshawa ba. To nan take sai suka so, ya ce don haka nahnu al-umara wa antum al-wuzara. Mu za mu shugabanci al'umma, ku ne mataimakanmu. Kamar yadda manzon Allah shine jagora, Ansar ku ne mataimaka. Nan take sai duk hankalinsu ya sassauto.
Duk kowa ya gamsu da bayani.
Kwarai da gaske. To an ɗan samu cece kuce kamar yadda halayya ce ta ɗan adam. Akwai wanda ya tashi ya ce ana udhaiquha al-murajjal, ni na fi ku sanin abin da ya kamata. Minna amirun wa antum minkum amirun. Ai shugaba biyu, ɗaya daga wurin ku, ɗaya daga wurin mu. To kaga ba babu inda ka taɓa shugaba biyu, dole zan dai shugaba da mataimaki.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To har Sayyidina Umar ya kai ga cewa manzon Allah ya sa Abubakar a matsayin liman. Ku faɗa min wane ne zai iya janye shi ya shiga? Sai suka yi shiru. Sayyidina Abubakar dai ƙarshe ya ce da wannan da wannan Kowane su ya cancanta, na yarje muku duk wanda kuke so mai masa mubaya'a.
In ji Sayyidina Abubakar.
In ji Sayyidina Ya nuna Abu Ubaida, ya nuna Umar.
Ya nuna Abu Ubaida. Ya ce duk cikin su wanda
Ya ce kowane su ya cancanta, duk wanda kuke so cikin su mai masa mubaya'a. Sayyidina Umar ya ce wallahi a jawo ni a yanke wuyana in wannan ba zai sa in shiga wuta ba, ya fi mini sauƙi da a ce in shugabanci mutane Abubakar na cikin su, saboda sanin matsayin Abubakar.
Allahu Akbar.
Don haka sai ya kama hannun sai ce kai dai za mu yi mubaya'a. Sannan ga baki ɗaya bil ijma suka zo suka yi wa Abubakar
Sayyidina Abubakar ba ya zama khalifa.
Wannan shi yasa Sayyidina Umar ya ce kanat falta. Abu ne da ya kasance kaman bagtatan, ba a yi masa shiri ba. Don inda a yi masa shiri, ina Aliyu, ina Zubairu, ina Talha, ina Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina manya manyan duk ba su nan.
Duk ba su nan.
Duk ba shiri aka yi ba, kawai haka ta kama, kuma sai ya kasance bisa sa'a an yi ma wanda kowa aka faɗa ma shi aka yi bai jayayya.
Haka sai magana ta mutu gaba ɗaya.
Don ko an taru din shine shi yasa yake cewa kanat faltatan waqa Allahu sharraha. Mubayar Sayyidina Abubakar bagatatan aka yi ta, amma Allah ya kiyaye sharrinta. Ma'ana ba a yi ta da shiri ba, amma ba ta jawo fitina ba. Sai ya ce walaysa fikum man tuqta al'anaqu ilayhi mithlu Abi Bakar. Duk cikin ku babu wanda ake daka gari a je wurin sa in ba Abubakar ba. Don haka Abubakar in an masa mubaya'a ba a jayayya. Yayi wannan huɗu ba lokacin da a cikin aikin haji ya ji wani na cewa, ko aka zo aka gaya masa, wani ya ce la in mata Umar la ubaya anna fulanan fa inna mubaya'ata Abi Bakar innama kanat falta. Ai haka kawai aka yi ma Abubakar mubaya, don haka in Umar ya mutu ni wani zan wa mubaya, nan take sai mutane su ce ina, ai ba haka nan ba ne. In ba irin Abubakar ba kowa kai mubaya kai kaɗai za a samu matsala. Don haka idan khalifa ya mutu a taru gaba ɗaya a yi shawara. Yadda aka yi a zamanin Abubakar ba dole ne an yi haka nan ga saura a samu nasara ba. Kuma manya-manyan waɗanda ba a ji daɗin rashin kasancewa su a wannan wuri ba kuma ba su sani ba sai daga baya su ne da Aliyu da Zubair. Aliyu da Zubair kuma ba masu jaya da Abubakar ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba masu jaya da Abubakar ba ne. Amma dai ba su ji daɗin an yi ba su nan ba. Don haka ga gobe Talata da aka zo masallaci, Abubakar ya hau mimbari, Umar ya tashi mutane bayani, to mun haɗu wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, mun yi ma Abubakar baya. Mutane duk suka tashi suka yi baya, Ali bai nan a lokacin.
Shi baya nan.
Baya nan. Sai yan shi'a su ce ai shi yana can ya damu da kula da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk tun jiya har yau aikin kenan.
Annabi sallallahu Gaskiya ne.
Shirya mutum da ake cikin minti 30 zuwa awa 1.
Gaskiya ne.
Shi dai baya nan kun bai laifi da baya nan ba. Amma daga bisani ya zo yi mu baya kamar yadda nan gaba na tabbata magana za ta fito insha Allah ta'ala za mu yi bayani.
To akramakallah, a cikin wannan bayanan kenan za mu iya fahimtar ba kamar yadda su waɗannan maƙiya sahabbai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya akan yadda Ahlus sunna suka tafi cewa suna cewa manzo Allah ya bar mutane ba shugabanci kenan. Ma'ana a jawabin da Sayyidina Abubakar yayi da hujjojin da ya kawo a gurin ya nuna cewa tuni manzon Allah ya sahabbai ishara na yadda za a zaɓi khalifa bayan shiga kuma yadda abu zai kasance, kurin dai ko ayyana ne za a ce bai yi ba ko kamar ya za a ce.
Haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ayyana ba, amma yayi ta niyyar ayyana din sai Allah ya hana shi. Saboda ana so a sunnanta shura tsakanin al'umma. Inda ya ayyana babu laifi. Kuma idan da zai ayyana, Abubakar zai ayyana.
Tunda akwai alamomi da suka gwada ka da yawa.
Akwai alamomi manya manya. Yanzu misali, kai a shugaba, babban abin da shugaba ke addini shine sallah. Sai ka ce wane ba da sallah bayana, to wa kake so zama liman kenan?
Shine.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sha'anin zakka babu wanda ya bayyana ma lamarin zakka a rubuce ba wa Abubakar harkar zakka.
Yadda ake yi fitar da zakka.
Duk wannan rabon zakka da kaga ana yi, wani in an kasa raƙumi kaza na da kaza, gero kaza na da kaza, duk gaba ɗayansu ga Abubakar aka same su. In ka zo ga aikin hajji, hajji biyu aka yi a musulunci kafin cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hajji uku kai. Hajji na farko mutanen Makka kawai suka yi shi, Attab ibn Usaid yana gwamna shi yayi jagora, mutanen Makka kawai. Hajji na biyu a shekara ta 9 manzon Allah ya naɗa Sayyidina Abubakar Amirul Hajj.
Ya je jagoranci mutane.
Ya jagoranci mutane duk ƙauyawa da ko ina aka je aka aikin hajji.
Har Sayyidina Ali yana ciki.
Hajji na 10 ya je da kan na shekara
Sayyidina Ali yana ciki na wanda aka sa Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Ali da farko bai tafi ba. Amma bayan ya tafi an saukar da ayoyin suratul Tauba cewa abin nan fa idan salakal ashhurul hurum.
Hurum faqtulul mushrikin.
Ba wannan ba.
Bara'atun min Allah wa rasulihi.
Bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin.
ila alladhina
Daman can Allah ta'ala ya ce abin nan Fa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. To sai Allah ta'ala ya ce wa manzonsa ya kwanci alƙawarin can na sulhu Hudaybiya da aka yi na shekara 10. Manzo Allah ya cire sa hannunsa a ciki. To ga ka'ida irin wannan, daga kai sai danginka sai jininka ke.
Su ne za su sanar da kwanci
Sai ya ba Sayyidina Ali ya ce ya cimma Abubakar su tafi. A je a isar da wannan saƙon. Amma bai ce Ali kai ne amirul hajji. Don haka da ya zo, Abubakar ya ce masa amiran am ma'muran. Ka zo ne in miƙa maka shugabanci ko ka zo ne? Ya ce a'a, bal ma'mur. Ni sako kawai aka bani. Don haka yana cikin waɗanda sayyidina Abubakar ya tura suna shela. Yayi waccan shela, sannan ya shela cewa la yatufanna ba'da al'ami mushrik wala la yahujjanna ba'da al'ami mushrik wala yatufanna bil baiti uryan. So a taƙaice Ali yana ƙarƙashin jagorancin sa aikin hajji. Sannan akwai lokacin da ake zo manzo Allah fatawa, sai ce a dawo lokaci kaza. Idan an yi kaza a sake dawowa a yi bayani. Wata mata ce, to manzo Allah, in ban same ka fa? Sai ce ki zo wurin Abubakar.
Allahu akbar.
To mutumin da sallah shine jagora, zakka shike da bayani, hajji shine jagora, fatawa wurinsa za a zo. To waye shugaba ba shi ba?
Shi ya kamata ya zama.
Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka bai ayyana shugaba wane ba, amma ya faɗi alamomin da da su za a gane wane ne shugaba.
Bai bar al'umma kara zuba ba kamar
Kuma yayi magana, ya ce mana na Aisha, idi ili abaki wa akhaki aktub lakum kitaban la yakhtalifu an-nas alaikum ba'di. Ki kira babanki da dan uwanki, zan rubuta takarda don ka ayi saɓani. Sai kuma ce wa ya aballahu wal mu'minuna illa Abubakar. Allah ba zai bari a naɗa wani ba sai Abubakar. Mu'minai ma ba za su zaɓi wani ba sai Abubakar. Saboda babu buƙatar in yi wasici, bari in basu da nasu zaɓin, na san wanda za su zaɓa din shine wanda zan zaɓa. Kuma a huɗubarsa ta ƙarshe da ya ranar Litinin da asuba, ya ce duk wata ƙofar da za ta shiga masallaci wadda mutane suka yi wa kansu, a toshe ta, a bar ta Abubakar.
A bar tashi shi kaɗai, amma ta kowa a toshe.
Ta kowa a toshe. Ka san lokacin irin masallaci ne, ba irin wannan namu na ginin bulo ka kai tsammanin shi irin ginin masallacin Madina na yanzu ba haka. Da haka kowa zai iya kafa wadda ta yi daidai da kwanar gidansa.
Da haka da ya fito sai shiga
tana. Sai ce duk a toshe su amma a bar ta Abubakar. Shi ma nan ba nuni ba ne. A cikin huɗu bai yake cewa babu wani ɗan adam da dukiyarsa ta amfane ni kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni.
Allahu akbar.
Yace babu wani mutumin da yake da abin da zai mani gori da shi in ban da Abubakar. Abubakar yana kuka ya ce lillahi almannu wa rasul. Allah da manzo adda gori, ni ina yin manzo Allah gori.
Allahu akbar.
Yana so ya ce manzo Allah ya ce na amfana da dukiyar Abubakar. Abubakar ya yi mani mutunci. Abubakar na yi surukuta da shi. Ya ta faɗin darajarsa. Duk wannan ba alama ba ce?
Alamomi ne.
Alamomi ne. To don haka duk da ba mu ce lalle ya yi nassi kaɗan Abubakar ba, amma ya yi nuni wannan shi ne.
Kwarai kuwa.
Amma akwai wanda sun ce ya yi nassi ɗin.
Kamar wancan hadisi ya aballahu wal mu'minuna illa Abubakar, yana da ƙarfi sosai.
Yana da ƙarfi matuƙa.
Kwarai kuwa. To
Amma ka sa akwai waɗanda suka ce a'a, ya yi nassi amma ba shi yi wa ba, Abbas ya yi wa.
Su kuma waɗannan haka.
Akwai Abbasiya masu ganin cewa Abbas ya kamata ya zama khalifa. Sannan su kuma sha suka ce a'a, ya yi nassi, Aliyu ya yi ba. Duk ba gaskiya ba ne. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shine ya yi ishara, ya faɗi alamomin da za a gane wanda yake so a zaɓa, kuma an zaɓe shi.
To akramakallahu, bayan Sayyidina Abubakar As-Siddiq an zaɓe shi, su dai waɗannan maƙiya sahabban Shi'a suna cewa ai bai ma cancanta ba, wai da kanshi yana cewa inni lastu bi khairikum, inni wallitu alaikum wa lastu bi khairikum, an zaɓe ni akan ku amma ba wai dan na fi ku ba ban.
Wannan tawali'u ne, kowa ya san tawali'u. Amma ai a karama kala ai canza maganar masu kai yanda ka faɗe ta ruwayan Ahlus sunna kenan. Wallitu alaikum wa lastu bi khairikum, an ɗora ni akan ku ba don na fi ku alheri. Wannan tawali'u ne.
Tawazu ne, ƙasƙantar da kai ne.
Amma khairu hadhihi al-umma ba'da rasuliha Sayyidina Ali ya ce Abubakar thumma Umar. Kuma wannan maganan wanda ya ruwaito ta dan Sayyidina Ali.
Shi ya rawaito Magana Sayyidina Ali ya ce bayan wannan al'umma mafi alkhairinta
Muhammad ibn al-Hanafiya. umma ba'da nabiha Abubakar thumma Umar. Amma su in shi a aita suka yi lastu bi khairikum wa aliyun fikum.
Sai suka canza maganar.
Ai ban fi ku alheri ba in dai Aliyu yana cikin ku. Wannan shirme ne. Sayyidina Ali da kansa ya yarda cewa Sayyidina Abubakar shine mafifici a kansa kuma shine jagora akan mutane. Kuma ya yi mubaya'a ga Ali, ga Sayyidina Abubakar kamar yadda kowa ya yi, kuma ya je ya koka tare da Abubakar. A wurin ya kokan da ya ne ya samo Alhanafiya, Khawla Alhanafiya, wadda ta haifa masa wannan Muhammad da muke magana. To idan bai yarda da khalifanci Abubakar ba, ya za a yi Abubakar ya tura shi a matsayin soja ya je ya kashe kansa?
Kenan shubuhar da suke faɗa, wadda ita ce shubuha mu ta gaba da suke cewa Sayyidina Ali bai mubaya'a ba, duk wannan yana ƙaryata maganar shubuha kenan.
Ai ba su isa su ce bai baya ba, domin maganganunsa da suke nuna yan baya suna na a cikin littafansu, musamman jawabansa A cikin littafinsa na hudubobi ya suke kiransa Nahjul Balaga.
Nahjul Balaga.
Ya yi jawabai a cikin masu yawan da ke nuna cewa ya miƙa wuya ga Abubakar. Har a ciki yana cewa waɗanda suka zaɓi Abubakar da Umar fa su ne suka zaɓe ni. Wato yana ma hujja da naɗin Abubakar da Umar akan me?
Akan naɗin shi shi ma.
Akan naɗinsa.
Gaskiya ne.
Saboda ya samu turjiya a wancan lokaci.
Eh. To
Amma daga cikin abin da ya taimaka ma 'yan Shi'a su yaɗa ɓarnarsu kan khalifanci Abubakar, cewa Ali bai mubaya'a ba, Ali ba lokaci ɗaya mubaya'a ba.
Ya ɗan yi jinkiri?
Ya yi jinkiri, ba jinkiri mai yawa ba, lokaci biyu ya yi mubaya'a.
Ok, ya yi sau biyu.
Bayan cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun faɗi cewa an yi mubaya'a a Saƙifa baya nan. Ga gobe an yi mubaya'a baya masallaci. To an kwana biyu uku ba a gan shi majalisan Abubakar ba. Abubakar ya duba ya ga bai ga Ali ba, bai ga Zubairu ba. Ya ci aika aka kira Zubair. Ya ce kana hawariyu Rasulillah amma kana so ka raba kan al'umma. Sai ce wallahi ba haka ba ne. Mun ji daɗin an yi ba mu ji daɗin an yi ba mu nan ba. Ya ce to al'umma ta riga ta haɗu. Ya miƙa hannunsa ya mubaya'a.
Shi Zubair kenan.
Kuma ya ba da uzuri. Ya aika aka kira Ali. Ali shi ma ya yi mubaya'a. To amma Ali ya sake wata mubaya'a lokacin da Nana Fatima ta cika, saboda kawar da shubha, don me? Don yawan kula da lamarinta tunda ba ta da lafiya ya sa wasu lokutan ba a ganin shi koyaushe tare da Abubakar, har wasu fara raɗe in ba su yadda da ya yi mubaya'a ba. Saboda haka ya sake jaddada baya mubaya'a farko da muke faɗa, al-Imam al-Hakim da Baihaqi sun ruwaito ta daga Abu Sa'id al-Khudri. Wannan mubaya'a ta biyu, Ibn Kasir ya faɗe ta a cikin Bidaya wa Nihaya, kuma ya inganta ta cewa bayan cikawar Nana Fatima, Ali ya zo ya sake jaddada mubaya'a saboda waɗanda ba su san yayi ba ya sake. To sai suka dawo suka ce ai yayi jinkirin mubaya'a, bai yi da wuri ba, ya nuna bai yarda ba. To muƙaddara bai yi da wurin ba, san da yayin ba ta tabbata ba?
Ta tabbata.
To shikenan.
Kuma ayyukansa da ta tafiyar da gwamnati
Ayyukansa sun nuna cewa yana tare da Abubakar, yana tare da Umar, tunda duk abin da suke ba mu ga abin da aka yi ba da shi ba. In fact alƙali ne a zamanin Abubakar, a zamanin Umar, gwamna ne a zamanin Umar, mai karɓo zakka ne a zamanin Umar, soja ne a zamanin Umar.
A zamanin Umar. Sai jana Abubakar, sai jana Umar.
Duka.
Eh, duka biyun.
Bai gwamna a zamanin Abubakar ba, amma yana a zamanin Umar. Kaga kenan ya yi da shugabancin su.
Gaskiya ne. To akramakallahu, suna cewa sayyidina Abubakar ai da aka zo zaɓen a Saqifa ma nuna sayyidina Umar yayi da Abu Ubaida, wai ya nuna bai cancanta ba kenan.
A'a, su ma sun cancanta, amma ya fi su cancanta. Kuma shi ba zai iya cewa ni ku zaɓe ni ba. Amma da ya ce su sun cancanta, ni Umar ya ce bal anta sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillah. Kai ne shugabanmu, kai ne mafi alkhairinmu, kai ne kafi soyuwa zuwa ga manzon Allah. Ashe tun da ya ce Umar ya cancanta, in mun yarda da maganarsa, to Umar ya ce shi ko ya fi shi cancanta. Kaga ba matsala.
Gaskiya ne.
Babu shakka kuma a lokacin da an zaɓi Umar, Umar ya yi. Da an zaɓi Abu Ubaida, Abu Ubaida ya yi. Haka ma Ali da yana na aka zaɓe shi kuma da ya yi. Amma dai duk ba su kai ga Abubakar.
Allahu akbar.
Wanda ita ce gaskiyar magana. Kuma babu laifi wanda ya fi wanda aka fi ya zama jagora akan wanda ya fi.
Ma'ana ko da wanda
Tunda misali manzo Allah ya ce wani ya shiga gaba ya ba da sallah, manzo Allah yana bi.
Ya zama mamu. Shi wancan ya limanci.
Ƙwarai da gaske. Abubakar ya yi limanci, manzo Allah yana mamu. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya yi limanci, manzo Allah yana mamu. Sai a ce Sa'ad ya fi manzo Allah?
Ina, ba za faɗa haka ba.
Ka gani.
To sukan tuhumi sayyidina Abubakar da jahilci.
Wal iyadu billah.
Su ce kamar ga aya a cikin Alkur'ani.
Ai malam, tun ma baka yi da maganar ka ba. Duk mutumin da ya zauna da manzo Allah shekara 23 aka ce masa jahili. To ni na ganin ba da shi ake.
To ai su suna cewa suna da hujja, wai wa fakihatin wa abba ya kasa fassara ta.
Wa fakihatan wa abban sun ruwaito, ko in ce an ruwaito cewa ya ce ayyu sama'in tuqilluni, ayyu sama'in tuzilluni, wa ayyu ardin tu'illuni tuqilluni in qultu fi kitabillahi bi ra'ayi. Wace sama za ta yi mini inuwa, wace ƙasa za ta ɗauke ni idan na fassara aya da ra'ayina? It means bai da wani nassi daga manzo Allah da ya fassara abban, amma siyaƙin larabci ma na nuna wa fakihatan wa abban, abban shi ma wani nau'i ne na itace. Ba dole sai mun ce wannan ganye iri kaza shine abban, mu ma ko ba mu san shi ba illa ba ne. Waye ce shikenan idan baka san fassara aya guda ba ka zama jahili? Duk zaman sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 23 har yanzu jahili ne.
Gaskiya ne.
To ruwayan ma gabaki ɗayanta bata inganta ba.
Ita wannan riwaya ɗin.
Wannan ruwayan bata inganta ba. Wanda ya ruwaito ta Ibrahim Taimi ne. Ibrahim Taimi bai haɗu da Sayyidina Abubakar ba, tabi'i ne amma bai gaba da Sayyidina Abubakar ba. To kaga ruwayan da wanda ya ruwaito ta ma bai ga Abubakar ba ya ce Abubakar ya ce, ba a hujja da ita a faɗi darajar Abubakar, bari a zagi Abubakar ko a ci mutuncinsa.
To cewa bai taɓa jagorancin yaƙi ba fa. Cewa Sayyidina Abubakar bai taɓa jagorancin yaƙi ba kuma bai taɓa kashe kowa ba.
Sai ya zama hujja akan me? Shikenan bai tace ya zama shugaba ba.
Suna so su nuna bai da jaruntaka.
A idan haka ne, in ka ce duk wanda manzon Allah bai sa shi ya zama jagora a yaƙi ba bai iya shugabanci, kenan Husaini bai dace da shugabanci ba. Alhassan bai dace da shugabanci ba, domin a lokacin duk suna yan shekara 6, 7 ko da manzon Allah ya cika. Ana ma ɗan shekara 7 jagoran yaƙi?
Ina. Ina.
Kaga wannan shirme ne cewa wai bai taɓa jagoranta, kuma ƙarya ne. Lokacin da za a je Hamra'ul Asad, lokacin da aka gama yaƙin Uhud, Allah ta'ala ya ambaci wani yaƙi da aka yi wanda ba a kashe kowa ba. Ya ce allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Jagoran su Abubakar ne. Bayan an dawo daga Uhud, manzo Allah shi jagoranci Uhud da kansa. Da aka dawo, Jibril ya zo ya ce manzo Allah kun aje makamai? Ya ce mun aje. Ya ce mu mala'iku ba mu aje ba. Sai manzo Allah ya ce a zabura, sai ya naɗa Abubakar aka tafi.
Kaga ya jagoranci tawaga zuwa yaƙi.
Ya jagoranci wannan tawaga. Yaƙin Banu Fazara, sai da na Abubakar ya jagoranci shi, kamar yadda Salamatu bin Akwa ya rawaito, ruwaya tana cikin Mustadrak na Hakim. Sannan jagoranci da ya fi na aikin hajji. Duk duniya ta yarda shi kaɗai ne amirul hajji da manzo Allah ya taɓa naɗawa.
Tunda wannan duk duniya ce take jagoranta.
Duk a rayuwarsa shi kaɗai, duk duniya ce. Akwai jagorancin da ya wuce wannan? Kaga shi yasa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa khasa'is na Abubakar da yawa shi kaɗai yake da su. Amma duk wani sabi in ka faɗi falalarsa da darajarsa, wani na da irin wannan.
Gaskiya ne.
To Abubakar ɗaya ke iya bugun gaba ya ce ni manzo Allah ya mini amirul hajji, ba wanda zai iya ce haka. Nabi Attab ibn Usayd da yayi amirul hajji, gwamnan Makka ne dama, kuma mutanen Makka kansu suka yi hajji. To kaga ba amirul hajji ne na ƙasa ba. Amma Abubakar shine amirul hajji wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa. So a taƙaice abin da muke son mu ce, irin waɗannan abubuwa, wato a ce ba a naɗa Abubakar ba, bai kashe kowa ba, ba kowane kafiri aka kashe aka faɗi wanda ya kashe shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mafiya ana wannan ne a lokacin mubaraza. Fito na fito, sai a ce sai wani kafiri ya fito ya kira da sai a ce wani je ka haɗu da shi.
A nan ne ake tantancewa.
Wannan ƙwarori ne. Eh, in ba haka ba to a kawo mana list ɗin waɗanda manzo Allah ya kashe. A kawo mana list ɗin wanda shi Sayyidina Aliyu ya kashe. Kaga babu.
Sai dai a ɗauko 'yan ɗaiɗaiku wanda aka yi mubaraza a faɗa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So sannan a ƙaddara misali bai kashe kowa a wurin yaƙi, me ya hana shi kashewa? Saboda yana nan kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah shugaba ne wanda keɓe masa wuri ake lokacin da ake yaƙi. In ba ta yi zafi ta yaƙi ya yi daga ba, manzo Allah bai yaƙi da kansa. To shi kuma duk lokacin da manzo Allah yana wani guri, to wazirin sa da ke hannun damansa shine Abubakar.
Sayyidina Abubakar.
In kana son gane wannan, ka binciki tarihin yaƙin Badar. Dare ɗaya kafin yaƙin Badar, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙiƙance yaƙi za a yi, gashi bai fito da shirin yaƙi ba. Kashe dare ya gaba ɗaya yana addu'a. Sai da Abubakar yana zuwa yana gyara masa alkyabbarsa. Yana ce masa kafaka munasharataka rabbaka fa innahu munjizun laka ma wa'ada. Roƙon da kake ma Ubangiji ka ya isa manzo Allah. Duk ya lura manzo Allah ya yi gobe yana ta addu'a. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata min al-mu'minin lan tu'bada fil ard. Allah, waɗannan bayan Allah mu'minai yan Badar, in ka halaka su, in ka bari aka kashe su, ba za a sake bauta maka ba a bisa doron ƙasa. To su ne yan shi ake ce munafikai. Sannan Abubakar shine tare da shi a wannan wurin.
Shi ke tare da manzon Allah a wannan gurin.
Eh, saboda haka a kaddara misali Abubakar da mun tabbatar da duk yaƙoƙan da annabi ya je da shi aka je. Babu yaƙi ɗaya da annabi ya je Abubakar bai bayansa. Mu kaddara bai kashe kowa ba, sai wanne ya zama matsala gare shi?
Ba zai zama matsala.
Ba kowane aikin lada ne sai kowa ya shi ba, wanda ya tara ayyukan lada da Abubakar ya tara. To yanzu misali in mai wannan tambaya ya ce kawo mana waɗanda Abubakar ya kashe. Na ji wani abin nan jagoran shi a na wani gari yana cewa wai a kawo masa waɗanda Abubakar ya kashe zai ba da kyautar mota. Kawo mana inda Sayyidina Aliyu ya ba da kuɗinsa aka je yaƙi kai komo mu baka kyautar mota. Misali.
To akramakallah ana
Baka da wani nassi inda aka ce an za a je yaƙi Aliyu ya ɗauki kuɗi don bai da su.
ga Sayyidina Ali ya ɗebo kuɗin shi ya bayar. Eh.
Bai da su lokacin, ai yaro ne kuma talaka ne bawan Allah.
Eh, gaskiya ne.
Ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To sai wannan ya zama aibi gare shi?
Eh.
Tunda dai ya je yaƙi ai ya isa, ba sai ya ba da kuɗi ba. Shi ko wannan tunda ya ba da kuɗi kuma je ya je yaƙin, ko ba mu samu sunan ya kashe kowa ba, ai ya je yaƙi. Kuma Allah ta'ala gaba ɗaya ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kana zai qulu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim.
Wal muhajirin wal ansar alladhina tabu. Amin. Akramakallah. Lokacinmu ya ƙare, da haka ina fatan 'yan uwa za su yi wannan a zama na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora.
To shikenan, to Allah ya
A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.